Mariya kenan. Hajjaju Makatun. Allah ya ƙara miki lafiya. Girma naki, sarauta taki, zama aure naki, ladabi naki, biyayya taki. Ni irin kirarin fa da kike so fa sai miki. To amma ya kamata fa kamar yadda in kina son abu zan miki, ni ma in na nema a yi min. Dan Allah ki taimaka wannan yaro, kungurmin katon yaron nan, dan Allah ki taimaka ki mai da shi samun girgije amarci na. Saboda masu maganin gargajiya sun taru a kaina sun min rana, har yanzu ban gane komai ba. Don Allah ki taimaka min.
Ka san yaron nan yana da matsala, kuma ba na son yayi nesa da ni. Sannan zai iya ɓata. Kuma baka tunanin idan yayi nesa da ni zan iya shiga damuwa?
Damuwar da zai shiga ni tuntuna a cikinta nake. Ni na taɓa ganin wannan yaron banza, yaron ɗan iska.
Ɗan nawa kake kira da ɗan iskan banza? Ka kalli cikin idanuna ka kira min ɗana ɗan iskan banza?
Ɓacin rai ne ya shigo cikin zance. Kin san wani lokaci idan rai ya ɓaci zuciya makancewa take yi. Dan Allah ki taimaka min, ki taimaka min, ki duba girman Allah, ki duba darajar aure. Auren nan ibada ce.
Kana ji na?
Eh.
Yaron nan yana gidan nan zama daram.
Dam.
Yadda na haɗa ka da Allah ka yi haƙuri, lokacin da Allah ya yanke al'amarinsa sai mu nemi mafita daga ni har kai har shi. Amma mu uku muna gidan nan.
To shi wacce mafita zai nema? Ni nake neman mafita. Katon banza.
Ko?
A, to na farko yaro ne, ƙato ne.
To bari ka ji.
Banza kuma ba shi da aikin yi.
Wallahi na riga na rantse maka a gidan nan.
Eh.
Ni da shi, in kana son zama da shi da ni, ka so shi. Ka ma so shi fiye da ni kai in faɗa maka.
Ki yi haƙuri. Burin maji haji sallah, ni da duk da za a yi min yadda nake so wannan zantukan ba za a ji su ba. Abin da nake so ki gane, shi ango da amarya kamar direba ne wanda ya zo ‘yan kamar suka yi mai lodi. Duk inda ya kama hanya ya bi gangara tasha yake nema. Dan Allah ki taimake ni, ki ji ƙaina ki samu. Dan Allah dawo hayyacina. Ba hayyacina nake ba.
Kamar ya ka farfaɗo su ma kake?
Kullum na kwana nake da tunanin ki kuma da shi nake tashi. To buri na mu zauna mai wasu maganganu. Mu dan shiga mai mitin.
Da ni da wa za mu zauna?
Da matar aure da mijin aure.
Da ni da kai fa?
Eh, banda katon banza.
A'a, jira yaro na ya zo. Ka jira ya dawo, in ya so sai mu je mu zauna mai firar da kake so mu.
Ko kuma wannan nema masa alfarma a kwar gida. Wannan TV center ta karamar hukuma mai da cikin TV center suke kwana da mai gadi. Mai gadin mutumin kirki ne, zai iya siya mara rake. Dan Allah ko kwana ɗaya ne.
Dawa.
Mu samu farfaɗo.
Kana ji?
Hmm?
Ka yi haƙuri.
To.
Ka yi haƙuri, ka san shi komai lokaci ne. Nan da Allah ya nufa sai abu ya abin nan.
Ban gane sai abu ya abin.
Amma yaron nan yana gidan nan daram.
To. Daram.
Daram.
Tam. To amman shi wannan yaro wace farfaɗowa zai yi? Ni ne fa ake son samun farfaɗo. Shi wannan banza ta kori wofi ne, duk inda aka kai shi zama zai yi.
Ni ba wanda amsar da zan baka.
Ga shi da shegen son kallon TV, da wuri sai ce a kunna kallo. Da ma a duhu ake zama ne ma sai a samu mu mori duhu. Amma ya tarwal a falo zauna.
Kai ka gama. Amma ɗan nan yana gidan nan. Dan ba komai nake ganewa ba in kana magana.
Dan shiga mai mitin.
Ka jira yaro na yana hanya ya kusa dawowa.
Da abin da aka ce ga aiki ba kira ka aka yi ba, sunansa aikin banza.
Zama daram.
Dan Allah ki taimaka. Dan girman Allah ki taimaka.
Kana ji? To yanzu ka yi haƙuri. Ka san komai shi lokaci ne.
Wannan gaskiya ne.
Ka yi haƙuri, komai lokaci ne, in lokaci ya zo sai a san yadda za a yi.
Ya kamata hankalin mai kankaba ya koma kan rina. Amarya kenan. Ga ni ga ki kuma ga mutum.
Wallahi.
Ga ni ga ki kuma ga mutum. Zaman ya haɗu.
Ɗan mama, me ya faru kake kuka ne?
A yanzu kai Ba na ce maka ba ni da komai ba. Ni kai na yanzu nan yunwa nake ji. Ana saukewa ana girka ni ma ɗiba zan yi.
Inna lillahi. Abin ya motsa fa.
Zan yi da yake wato ni kare nake gane shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Girki yake buƙata.
Ina ma magana da gaske, matsalan shi ya tashi, abin shi ya motsa fa.
Yanzu da za a samo mar fitar samo masa wata gurasa. Girki tun da kika ga iya motsa yatsu, da zai samu wata malmala da jarmiya yanzu nan zai kore ta. Ai da kin ga iya motsa yatsu, girki kawai ke buƙata.
Wanda girki ana ma maganar abin ya motsa.
Mangwaro ko kwakwa yake nema.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga matso ya baka.
Yawwa. To ni ka gaya min duk abin da kake so, ni kuma zan fitar su ma. Tunda ni da kai sai Allah. Yanzu duk abin da kake so ka gaya min. Ai la ilaha La ilaha illallah Muhammadar. Yaro hauka ya ƙari kan hauka. Amma yanzu kai a ce na yi na ya fidda kai daga gidan nan ya zama matsala, kuma yanzu ka zo da wani salo na yafa min biyar. Shi
Haƙuri za Haƙuri za ka yi.
Ya kwashe ni da mari.
Mai gida, haƙuri za ka yi.
Ya kifa min mari.
Wannan abin da duk in dai matsalan shi ya tashi, in dai bai kai duka ba, to hankalin shi baya dawowa jikin shi.
To kuma yanzu kai rashin lafiyar tasa ta kai da duka, ba za ki tunasar da ni ba?
Kaga yanzu da ya kai duka gashi yayi shiru, haƙuri za ka yi.
Kawai sai ki ce wannan sako ba ka da ki banza kenan.
Yanzu ai ka sani.
Wannan yaro kwanan nan zai bar gidan nan.
Ba dai kai kaji ya samu ba?
Ni nan
In dai ya samu, ai da bai samu ba ba zai yi shiru ba.
Dole a fidda yaron nan. Idan ma ba za ki lamunce ba, zan shigar da magana wajen kyada moshin 'yan sanda ko 'yan ƙato da gora su fitar min. Da ƙarfi za a fitar min da kai wallahi.
Ai ba za a fitar da mu. Ka kai shi, za mu fitar da ni da shi gaba ɗaya sai mun barka, har ni ɗin da kake tutiya da ni sai na barka. Kar ka fasa.
Shi kenan. Allah ya isa ban yafe ma. Duk da yaro ne kai, wallahi tallahi babu ruwana da kuruciyarka, Allah ya isa ban yafe ma ba. Goro da dare ne wa yaro, Allah ya isa. Na da ku.
Kamar ya Allah isa baka yafe ba.
Ban yafe ma ba.
Dan yaron kake wa Allah isa, ya samu lafiyar kake mai bakin ciki da ita? Bakin cikin lafiyar da ya samu yanzu da bai mare ka ba, ai da tuni ya ci gaba da kukan nan.
Wallahi ban yafe ba. Kuma ina mai tabbatar miki wannan yaron ko kina so ko ba kya so, yaron nan hukuma za ta fitar min da shi daga gidan nan. Wannan fa na biye masa kashi ne raba da duniya zai.
Dan mari ɗayan dai?
Kai! Ala'i. Wannan dole zai bar gidan nan.
Kada dole.
Ko 'yan sanda ko 'yan ƙato da gora sun fitar min da shi daga gidan nan. Haka kurin. Haba. Wannan irin bari sai ka ce hukuma ce za ta biya ka.
Lafiya ya samu fa.
Wannan na biye markahe ne zai yi.
Ina za ka je ka?
Ni na san ina zan kai kaina. Ya zai ga kurin. Ni na san ina zan je. Ya ka ba ruwa ka.
Kamar ya?
Ya je ka kuma wallahi ba kai saboda. Kai abokina, duniya juyi juyi.
Eh.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya kaji.
Amin dan Muhammadu.
Ni fa bala'i fa kullun sabo karuwa yake. Wannan yaro fa da aka zo da shi gidan nan nawa fa. Ka san da wannan salo yau kuma muka tashi?
A.
Ai jibga ta yi kwana iya kamar dan jaki.
Kamar ya Kamar ya jibga.
Kwana iya jibga ta. Duka. Duka. Na ce tun da nake a duniya ban taɓa zaton cewar Allah zai bani lafiya da zan jure duka ba sai ji a hannun yaron nan.
To.
Wata ɗibga da ya min sai ne kamar zan nan nai lu zan tafi rarrafa samun kai a tsaye.
To ina ɗauke?
Ga na zaune. Ni dai na yanke shawara.
To.
Zan tattara kaya na yi kwanar dawaki.
Eh.
Karfe 6 na asuba na hawa du sai iko.
Iko za ka je?
Tserewa zan yi.
Ai ko ba inda za ka. To, ai ko ba inda za ka.
Ban gane ba inda
Shi bawa an Allah ya tashi jarraba sa ta ko ina yin jarraba sai yake.
Wannan gaskiya ne.
Ina za ka je? Can sai ka gudu nan ka tafi ka je ka haɗu kuma da kilaki a can.
Ka san hijira wajibi ce.
Eh, ƙwarai.
In ka ji wuya ka tsere.
Ka tsere. To wuya ba ta kai ba wannan da za ka tsere ba.
To.
Ka yi haƙuri.
To ko kuma me zai hana sai shinkafar bera?
Eh.
Nan kantin ɗan garbati in zuba mata kurin shi kenan.
Ai ka gane da ka yi haƙurin in ta mutu ko shi ya mutu uwar kuɗi za ka ja da yawa.
Kai ana gaya ma kana shashancinka.
Kuma ka zo da shawara wallahi.
To waye zai gaje ta?
Yanda in sha jibgan nan dole in sha kuɗi.
To
An gama. Yanzu mu je ka ga yara.
Ita ina zuwa. Ita ai akwai kuɗi.
Wannan gaskiya ne.
Sannan yaron shi kuma in ta mutu shi zai gaje kuɗin, kai ba za ka ci komai.
Akwai ƙuruciya. A ka gane ko? Ko mu zuba mata shinkafar ɓera kawai. Margaya ta mutanen Indiya.
A'a, Daushe, kar mai gaggawa.
Na'am.
Eh, mu jira yanzu tukuna.
To ya za ka ni aka yi gaggawar jibga ta ka ce kan ne gaggawar ɗaukar mata.
To ai kai ma san da za ka tufgawa ya sani ai za ka samu abin arziki ai.
Eh, kuma ka zo da shawara.
Saboda tana mutuwa ai yanzu kai ne za ka gaje, kuma yaron nan yana nan shi ma shi zai fara gada ma yaron ya kamata a ci ubansa ai.
Da wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Daɗi na da kai gini na za ka sauke ni.
A to ai shi ne.
Ni in jure duka kai ka ban shawara.
Eh, zan ga shi ne ai.
To shikenan.
Ni gaba ɗaya yaron ma ni ban san shi ba, ban taɓa ganin sa ba.
Mu je gidan ka gan shi.
Yana nan yanzu ta ina yake fara kawo duka.
Zo mu je. A nan kai dai zo mu je.
To shi ke.
Zan haɗa gayyar 'yan a kawo kwalabe su yi masa dukan tsiya.
Eh. Yaro a ce yana dukan ubansa? Ha?
Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.
Yawwa, shigo abokina. Salamu alaikum. Amarya ba ta laifi. Ya jima ka ikon Allah.
Amarya, amarya.
Tun biki sai yau.
To, ai ga ni dai yau da Allah ya kana yi.
Shi ne kawai.
Ai yau na zo in ci taliya ne. Na ce, bari in zo in karɓi taliya.
Taliya kuma? To ai ni ma mai gidan nake jira.
Ka ji bara ce fa. Ka san wani lokaci da ma'auratan bara aka yi ba, to wani lokaci sai rai ɓaci. Amma kayan kwalama a gidan nan ba sa yankewa.
Gidan daushe, gidan daushe, daushe.
Wannan fa.
Ɗan autana ne.
Eh?
Shekararsa 4 wani.
Shekara 4. Wannan garjejen haka shekara 4. Wannan kokon ba?
Shekararsa 4. Yayi.
Wannan ɗan
A'a. To gashi shekararsa 4. Kana ji ba? Wannan yaro yana da wasu irin hikimomi da basira. In ba Allah ne ya taimaka ba sai ka zo ka wuni bai gaya ma komai ba, matso ya gaya ma.
ko kuma ni ya ban ga komai a hannunsa ba.
To ai ba hannu ke magana ba. Shi hannu ƴar manuniya ce, amma zantukan suna bakinsa. Matso ya gaya ma. Allah ya taimake ka, Allah ya tsaga da rabonka. Wannan yaro ka san shi mai iskokai. In dai ba jinin ku ne ya haɗu ba, to babu abin da zai gaya ma, matso ya gaya ma. Matsa da Allah kar ka taka ne.
Kai haka kake marin uwarka?
Allah ya taimake ka, Allah ya tsaga da rabonka. Gawara kar ka shi na kai.
Wallahi yanzu kai haka kake uwarka?
A
Kai dan uwarka haka kake
Kai! Kar ka ƙara zagar min amarya. Tattaka ka wallahi.
ne? Haka kake uwarka?
Kai!
Haka Dan albarka ka ci gaba, ai barin yana da kyau.
A to shi ne kawai.
Duk ai lalura ce ko kuwa? Lalura ce. Ba damuwa babu komai.
Allah ya ba.
Abin da na gani kenan ko kuwa Daushe?
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Eh wallahi amma wannan an haife ka da wahala.
Mu je raka ka ko?
Eh ma tafin ne.
Ko kuma kana neman ka ɓata min rawarka da tsalle?
To shike.
Ko zai ƙara gaya ma.
A haba Allah ya sauke.
Ci gaba da kuka.
Wani
Wani ce za ka tsaya ka ci abincin ko kuma za ka ci abincin?
na'am. A
To, ni ma dai ina ta ƙoƙari. Za ka tsaya ka ci abincin ko kuwa?
a.
To, ye, to amma ne.
ina kuma za ku?
To kuma yanzu ke da kike wannan magana.
Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.
Baby, shawara ta a nan ita ce, ka je ka samu lamba ɗaya, tunda na ga suna da fahimta, sannan kuma na lura shi ɗin ɗan duniya ne. Ka je ka same shi ka bashi na goro, ya maka aiki kawai.
Ba a ƙinta mutum za a yi hakan. Amma abin damuwar shine duk abin da aka ce iyaye ba sa so, mahaifinki da mahaifina ba sa son mu'amalar mu da ke.
Kuma a haka muke so mu yi aure. Duk abin da aka ce iyaye biyu sun haɗu ba sa ƙaunarsa, ba sa jituwa a tsakaninsu, abin yana da wahala.
Shi sa na ce maka je ka samu lamba ɗaya. Na san insha Allahu in dai ya je masa magana komai zai zama normal in Allah ya yarda.
Shikenan, ba matsala, za a yi yanda kike so.
Ba abin da zai faru insha Allahu. Allah ya sa mu dace.